بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na al'aqidatul Wasitiyya ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. A yau insha Allah za mu yi darasi na uku, kuma za mu tashi alfaslu Thani, fasali na biyu, al'imanu bima wasafa Allah bihi nafsahu fi kitabihi. Wato yana bayani, fasalin yana bayani akan imani da abin da Ubangiji ta'ala ya siffanta kansa da shi a cikin littafinsa, shine Alƙur'ani. Wato ya kawo ayoyi da suke bayani akan siffofin Ubangiji subhanahu wata'ala, wanda a can gaba kuma zai kawo mana hadisai zalla wanda suke bayani akan siffofin Ubangiji subhanahu wata'ala. Mun yi bayani a can baya cewa wajibi ne mu ce siffanta Allah da abin da ya siffanta kansa da shi, ko kuma da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta Allah da shi, domin Allah ya fi ka sanin kansa, manzon Allah sallallahu ya fi ka sanin Allah. Kuma suka Allah ya siffanta kansa da siffan, ko manzon Allah ya siffanta Allah da ita, wajibinka ne ka sallama, ka miƙa wuya, idan kana son aƙidanka ta zama ingantacciya. Imam Tahawi yana cewa wala tathbutu qadamul Islami illa ala zahri taslimi wal istislami. Kafan mutum ba ta tabbata akan musulunci sai in ya sallama, ya miƙa wa Allah da manzon sa wuya. Shi yasa a wani wuri ya ce wa innahu ma salima fi dinihi illa man sallama lillahi azza wa jalla wa li rasulihi sallallahu alaihi wa sallam wa radda ilma mashtabaha alaihi ila alimihi. Ba wanda zai kuɓuta addininsa sai wanda ya sallama wa Allah, ya sallama manzo Allah sallallahu alaihi, ya miƙa musu wuya, kuma duk abin da ya rikice masa na Qur'ani ko hadisi ya koma waɗanda suka sani su yi masa bayani, su ne malamai na sunna waɗanda suka san Alƙur'ani da hadisi. Siffanta Allah da abin da Allah ya siffanta kansa da shi, ko manzo Allah sallallahu ya siffanta shi da shi, shine riko da Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi bin Abi Dawud yana cewa tamassak bi hablillahi wattabi'il huda wa la taku bid'iyyan la'allaka tuflihu wa din bi kitabillahi was sunani allati atat an rasulillahi tarju wa tarbahu. Kai riko da igiyan Allah, shine musulunci, shine gaskiya, ka bi shari'a, kar ka zama dan bid'a domin ka samu rabbanta. Idan ka zama dan bid'a mai jirkita sifofin Ubangiji subhanahu wataala, za ka samu matsala, ko mai jirkita aqida. Yace ka bauta Allah ta'ala da bin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da bin alqur'ani, da bin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ka tsira daga azabar Allah kuma ka rabbanta da rahamar ranar alkiyama. Mala ya ce wa qad dakhala fi hadhihi jumla, ya shiga cikin wannan jumla na bayani akan aqida ingantacciya, aqidan Ahlus sunna wal jama'a, ma wasafa bihi nafsahu fi surati al-ikhlas, abin da Allah ta'ala ya siffanta kansa da shi a cikin suratul ikhlas, ita ce qul huwallahu ahad, allati ta'dilu thuluth alquran, wanda take daidai da kashi ɗaya cikin uku na alqur'ani. Wato kai imani da abin da qul huwallahu ahad ta kunsa, suratul ikhlas daga farkon ta har ƙarshen ta, yana daga cikin imani da abin da Allah ta'ala ya siffanta kansa a cikin littafinsa. To ita suratul ikhlas din ita ce qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sai ya ce allati ta'dilu, wanda take daidai da thuluthal qur'ani. Thuluthin qur'ani shine kashi ɗaya cikin uku. Wato in ka kasa qur'ani uku, qul huwallahu ahad ta ɗau kashi ɗaya. To me ake wannan? An samo shi daga hadisi ne ingantacce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda wata yake ga sahabbansa, aya ajizu ahadukum an yaqra thuluth alqur'ani fi lailatin? Yanzu mutum zai kasa a ce da daddare karanta kashi ɗaya cikin kashi uku na alqur'ani? Sai sahabbai suka tambaya suka ce to yaya, me ake nufi, menene kashi ɗaya cikin uku na alqur'ani?
Sai ce Allahu ahad, Allahu samad. Ita ce qul huwallahu ahad da kuma Allahu samad. Saboda haka qul huwallahu tana daidai da kashi ɗaya cikin uku na Alqur'ani. Amma me ake nufi da ma'anan qul huwallahu tana kashi ɗaya daga cikin kashi uku na Alqur'ani? Shine wato ba ana nufin cewa in ka karanta qul huwallahu sau uku kamar ka karanta Alqur'ani ba ne, ba haka ba ne. Abin da ake nufi shine wato Alqur'ani ya kasu kashi uku ne. Akwai aqida a ciki, wato da aka bayar dangane da Ubangiji subhanahu wataala. Akwai kuma wato kissoshi, labaran da aka bayar dangane da halittan Allah subhanahu wataala. Sannan kuma akwai hukunce-hukunce na shari'a. Don ka lura, qul huwallahu ta riƙe ɓangaren tauhidi. Shi yasa wani da ya ce yana son qul huwallahu, manzala sun ya ce Allah yana son ka da sababin son da kake wa qul huwallahu, domin ta ƙunshi siffofin Allah. Saboda ya ce li annaha sifatur Rahman, saboda siffa ce ta Ubangiji subhanahu wataala. To ta wannan ɓangare ne za a kalli hakan din, amma ba ana nufin wanda ya karanta Alqur'ani, wanda ya karanta qul huwallahu sau uku kamar ya karanta Alqur'ani ba ladan su daidai wa daidai, ko wanda ya karanta izo 20 na Alqur'ani da wanda ya karanta qul huwallahu duk ladan su ɗaya ba. A'a, wani falala ne dai aka faɗa nata. Wannan kamar wani hadisi ne da manzo sun yake cewa duk wanda ya karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir sau 10, kamar ya inta bayi ne guda huɗu. To ko in kafara ta kama ka, ko ka karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir sau 10, ba zai ishe ka a matsayin kafara ba, dole sai ka inta bawa. To haka nan inda zaka zo ka shiga sallah, ba an ce a karanta Fatiha ba da sura, to sai ka karanta qul huwallahu sau uku, sai ka ce to ai duk ka karanta Qur'ani ma gaba ɗaya. In ka yaka sallan ka tayi ba ta yi ba, kaga baka karanta Fatiha ba. Wannan shine zai ƙara nuna maka ba ana nufin wai ladan su ɗaya ba ne ko matsayin su ɗaya ba ne. Sai dai idan magana ake akan tauhidi, to qul huwallahu ahad tana cikin farko farko a Alqur'ani, ta ƙunshi abubuwa da yawa na tauhidi. Malam ya ce haisu yaqulu, ta inda Ubangiji ta'ala yake cewa qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan ayan ko wannan suran ta sauka ne da sababin kafurai sun zo sun samu manzo Allah sama suka ce sif lana rabbak, ka siffanta mana Ubangijinka. Wata riwaya in sib lana rabbak, ka gaya mana waye dangin Ubangijinka, shi Allah dan waye ne, jikan wane ne, saboda ba su san Allah ba. To shine Allah ta'ala ba su amsa ce kul, ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahu shi huwa Allahu, shine Allah ahadun guda ɗaya, wato ba biyu ba ne. Allahu samad, kuma Allah shine Allah as-samadu, abun nufi da buƙata, shi ake nufa a wajen biyan bukatu. Lam yalid, bai haifa ba, kaga bai da ɗa kenan. Wa lam yulad, kuma ba haife shi ba, bai da baba. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wa lam yakun ahadun, babu wani mutum ɗaya da ya zama kufu'an kini lahu a gare shi, wato wanda ya kama da shi, wanda za a ce duk abin da yake da shi yana da shi. To da aka ce qul huwallahu ahad, ka gaya musu Allah shi kaɗai ne. Allah shi kaɗai ne a zatinsa da uluhiyansa da rububiyansa da sunayensa da siffofinsa. Ahadun fi zatihi, ma'ana shi kaɗai ne Allah, babu wani Allah in ba shi ba, babu wani Allah. Wato Allah shi kaɗai ne, shi ya halicci halittar nan gaba ɗaya, shi ne mai mulki gaba ɗaya. To kaga dole kai imani da wannan. In ka yadda Allah guda biyu ne, to kai wa Allah shirka, kai wa Allah shirka. Wannan shine ma'anan tauhidin kenan, ka kaɗai ta shi, ka yadda cewa shi ɗaya ne a zatinsa. Shine ma'anan wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Shi kaɗai ne kuma a wurin bautansa, wato shi kaɗai ne ya cancanci a bauta masa. Shine ma'anar la ilaha illallah. Shi yasa Allah da ya ce abun bautan ku shi kaɗai ne kuma ba a mota da gaskiya sai shi, kaga ya nuna a zatinsa shi kaɗai ne kuma shi kaɗai ne ya cancanci a bauta masa. Sannan haka nan shi kaɗai ne a rububiyarsa, a wajen halittansa, ala lahul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Sannan shi kaɗai ne kuma a siffofinsa da sunayensa, ba wani mai siffofi irin na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shine ma'anan qul huwallahu ahad. Kaga wannan surar ta tauhidi ne, kada ta Allah a wajen Wato bautansa. Sai ya ce Allahu Samad, Allah shine abun nufi da buƙata, shine ma'anan as-samad. Wato shi Allah ta'ala baya bukatan komi wurin kowa, sai dai komi da kowa kuma yana bukatan komai a wajensa. Shine ma'anan yana da samadiyya, shine al-maqsudu bil hawaij, abun nufi da biyan bukatu. La yataju ila shay'in wa kullu shay'in muhtajun ilayhi. Ba buƙatuwa zuwa ga wani abu, amma kuma kowane abu yana buƙatuwa zuwa gare shi. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ya ku mutane, ku ne fakirai, ku ne mabukata zuwa ga Allah, amma Allah mawadaci ne, abun yabo ne. Ba buƙatan komai a wurinka, kai kuma komai da komai kana buƙata a wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sai ce lam yalid, bai haifa ba, wa lam yulad, kuma ba haife shi ba. Wato bai da ɗa kuma bai da baba. Kamar yadda Ubangiji ta'ala ke faɗa cikin suratul mu'minin, mattakhadha Allahu min waladin wa ma kana lahu min ilahin idhan la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa wa la ala ba'dhum ala ba'd subhanallahi amma yasifun. Allah ta'ala bai riƙi ɗa ba, bai da ɗa, kuma babu wani Allahn tare da Allah, wani abun bauta tare da Allah, babu, Allahn shi kaɗai ne. Inda Allahn yana tare da wani wanda ya cancanci shi ma a bauta masa, shi ma Allah ne, da kowa sai ya tafi da abin da ya halitta. Samman nan a ce su biyu ne suka haɗu suka halicce ta, sai ɗayan ya yi rikici ya ce to ni dan ɗauke tawa daga nan, sai ya ɗauke ta daga saman mun nan, sai a ga kawai wani ƙofa kawai ya bayyana. Haka ƙasar ɗin sai a raba ta biyu, wannan ya ce ni zan ɗauke kana, sai ya ɗauke kayansa, sai a ga ɓangare ɗaya na duniyan nan ta ɓurma. To duka babu wannan. Ubangiji ta'ala shi kaɗai ne. Domin idan da za su zama su biyu, dole za a samu rikici, saboda ba a sarki biyu a gari ɗaya, a ce ikon su iri ɗaya, ba zai yiwu ba. Shi yasa in wannan sarkin ma ya gama zamanin sa, wani in ya zo sai ya rusa abin da wancan ya yi gaba ɗaya. To amma Ubangiji ta'ala shi kaɗai ne, shi yake sarrafa halittansa wato yanda ya ga dama. Sannan Allah subhanahu wataala walam yakul lahu kufuwan ahad, bai bayi da walam yakul lahu ahadun, babu wani mutum ɗaya da ya kasance masa kufuwan kini, a ce duk abun da Allah ta'ala yake da shi, shi ma yana da shi, babu wannan. Saboda haka Allah ta'ala bayi da mathil, misali, bayi da wani wanda za a ce irin Allah ne, ko wanda ya kama da Allah ma Allah bayi shi, ko a ce mulkinsa ya yi kama da na Allah, ko ikonsa ya yi kama da na Allah, ko siffofinsa sun yi kama da na Allah, duka babu. Ballantana a ce ya cancanci a bauta masa, Allah bayi da wannan. Abdullahi bin Abi yana cewa walaysa bi mauludin walaysa bi walidin walaysa lahu shibhun ta'ala al-mumaddahu. Allah ta'ala ba abun haifuwa ba ne, wato bai da baba, kuma shi ba mahaifi ba ne, bai da ɗa, kuma bai da wani wanda ya kama da shi. Tsarki ya tabbatar masa abun yabo subhanahu wa ta'ala. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Haka aljani ma suka ce Ubangiji ta'ala wanda darajansa ta ɗaukaka bai riƙi ɗa ba, wato bai da ɗa, sannan kuma bai da mata, bai da mata, bai da ɗa. Saboda haka duk wa'annan siffa ne na tawaya, siffa ne na tawaya, shi yasa Allah ta'ala bai siffantu da su ba. Domin idan aka ce Ubangiji subhanahu wata'ala haifansa aka yi, yana da baba, kenan da babu shi fa kenan, daga baya aka same shi. Kaga na siffa ne na abun halitta. Akwai zamanin da aka yi babu Allah kenan, to kaga wannan naƙasu ne, tawaya ne a wajen Allah subhanahu wataala. Amma kai aka ce baka da baba, to kai kuma ka samu matsala, ka samu. To haka nan idan aka ce mutum abin da aka ce wa Allah ta'ala yana da ɗa, to wannan ya nuna yana da buƙatuwa zuwa ga ya riƙe ɗa domin ɗan ya amfane shi, alhalin dukkanin duniyan nan kowa bawansa ne, bayinsa ne gaba ɗaya. To shi yasa Ubangiji subhanahu wataala kowa bawansa ne, shi yake yin halitta, me zai buƙaci yin ɗa kuma? Ba buƙatar ɗa. Ta haka nan bare mata a ce ya buƙaci mace, kai ma saboda tauyayye ne ba za ka kammala ba sai da mata, shi yasa kake buƙatan mata. To shi yasa Allah ta'ala baya siffantuwa da irin waɗannan siffofin, kuma bayi da wani abokin tarayya wanda zai zama mai mulki irin nasa. Inda yake cewa Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wal ardi wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bihi ilma wala abunnan ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Wannan ita ake cewa ayatul kursi. Wannan ayatul kursi kamar yadda malam ya ce ita ce a'zamu ayatin fi kitabillah, ayar da tafi kowace girma a cikin alqur'ani ita ce ayatul kursi, kamar da ya tabbata a hadisi ingantacce. Manzo Allah sallallahu alaihi ya tambayi Ubay bin Ka'ab, ya ce masa sai tafi girma a cikin alqur'ani. Shikenan sai karanta Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, wato ya karanta ayatul kursi, sai ya ce li yahnika al-ilmu abal munzir, ilimi ya faranta maka ya kai abal munzir. Yanzu a nan ilimi ne yasa ya gano ayatul kursi ne. In wani ne sai ya ɗauko ayar da tafi kowace yawan ayoyi, ita ce ayan bashi, ya idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman, kaga ita ne tafi kowace, shafi ne guda aya ɗaya. To amma kuma ya gano aya mafi daraja ake nufi, sai ya faɗi ayatul kursi kuma sai ya dace. To sai Ubangiji ta'ala ya ce ilimi ya faranta maka, ya faranta maka rai. To Ubangiji ta'ala yana cewa Allahu la ilaha illa huwa, Allahu Allah, la ilaha babu abun bauta da gaskiya illa huwa sai shi. Wannan shine ma'anar kalmar shahada, shine la ilaha illallah. Wannan duk wani da kaji an ce masa musulmi, to ya faɗi wannan kalmar ne kuma ya yadda da ita, ya kudurta ta a zuciyarsa, shi yasa zama musulmi. To da haka wannan kalmar da ita ake shiga addinin musulunci, kuma ita za ta hana a yaƙe ka, ita za ta hana a ƙwace dukiyanka, kuma sai da ita za ka tafi aljanna. Idan babu la ilaha illallah ba za ka tafi aljanna ba. To wannan shine tauhidul uluhiyya. To Allah ta'ala ba mota da gaskiya sai shi. Sai ce alhayyu rayayye, alqayyumu wanda yake tsayuwa da al'amuran bayinsa, wanda baya buƙatan komai a wurin kowa. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm, gengedi baya kama Allah, wala nawmun haka nan bacci baya kama shi. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard, duk abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai na Allah ne, shi yake mulkan su. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, ba za su iya na man zallazi yashfa'u indahu, babu wani wanda yake ceto a wurin Allah illa bi iznihi, sai da izininsa. Wannan istifhami ne inkari, babu kawai, ba mai ceto sai da izinin Allah. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, Allah ya san abin da ke gaban mutane, abin da zai faru nan gaba, wa ma khalfahum, da abin da ke bayan su, da abin da ya faru a baya, ya san ciki da wajen su. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, ba da su kewaye wani abu na ilimin Allah ba, illa bima sha'a, sai abin da Allah ya sanar da su. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, kursiyin Allah ya yalwaci sammai da ƙasai, wato ya fi sammai da ƙasai. Wala ya'uduhu hifzuhuma, kiyaye su, kiyaye sammai da ƙasai baya nauyayan Allah, wato baya damun Ubangiji subhanahu wataala. Shi yasa ya ce la yukrithuhu wala yuthqiluhu, la yukrithuhu baya damunsa. Ka san abu in yana maka wahala sai dame ka. Wala yuthqiluhu baya nauyaya da shi, baya sa ya ji wahala. Wa huwa al-aliyyu, Allah shine madaukake, al-azimu wanda yake mai girma. Wannan ita ce ayatul kursi. Allah ta'ala ya ce al-hayyu al-qayyum. Al-hayyu shine rayayye, rayuwa ta kamala. Mutum ma rayayye ne, amma rayuwarsa tana da tawaya. Allah ta'ala shine mai rayuwa kammalilliya. Me ma'anan kammalilliya? Lan tusbaq bi adamin wala yalhaquha zawalun. Wato ba a rigaye ta da babu ba, ba a yi wani lokacin da Allah ba rayayye ba ne. Kuma nan gaba kuma gushewa ba zai riski rayuwarsa ba. Za a ce ga wani zamani za a yi nan gaba inda Allah babu shi ya rasu ba, amma kai kuma da babu, kai kuma za ka mutu nan gaba. Kaga rayuwarka takaitacciya ne, ba kammalalliya ba ce. To Allah ta'ala tuntinin rayayye ne, kuma har abada rayayye ne, ba ran da rayuwar za ta kare. Sannan kuma la ya atariha naqsun min bi wajhin min alwujud, babu wata tawaya da za ta bijiro wa rayuwarsa. Yanzu kai rayuwarka din akwai tawaya a ciki. Kana cikin tafiya ce kanka na ciwo, kana zazzaɓi, ka yi tuntube, ka samu abin da matsala, ba ka iya tashi, ko cikinka na ciwo, kunnenka na ciwo, idonka na ciwo. Haka za a yi ta samun irin wa'innan matsalolin a rayuwarka. Ka so ka yi abu ka kasa, To Ubangiji ta'ala babu tawaya a rayuwarsa kwata-kwata, barin wannan abubuwan ba za su bijiro masa ba. To wannan kaga shi yasa ba za ka haɗa rayuwar Allah da rayuwar ɗan adam ba, saboda rayuwarsa rayuwa ce kamila, cikakkiyar rayuwa. Shine ma'anan alhayyu. Sannan kuma alqayyumu, Allah shine mawadaci mai kula da al'amuran bayinsa, shine ma'anan alqayyum. Shi mawadaci ne, ba buƙatan komai wurin kowa, sannan kuma yana kula da al'amuran bayinsa, shi yake shirya musu al'amuransu. So da haka alqayyum kenan alqa'imu bi nafsihi allazi yaqumu ala ghairihi, shine mai wadatuwa da kansa, ba buƙatan ka masa wani abu, ba buƙatan ka masa wata hidima kafin wai ya samu rayuwarsa ta zama cikakkiyar rayuwa. Ba buƙatan komi wurinka, shi ya wadata da kansa. Duk abin da kake na ibada kanka kake wa, ba Allah ta'ala kake wa ba. Sannan kuma dukkan al'amuran bayinsa kuma na halittan shi yake tsaye da wannan al'amura ɗin, shi yake tsaye da su. Saboda haka shi yasa kullu yawmin huwa fi sha'an, koyaushe yana cikin sha'anin wato halittansa. To ka kenan da Ubangiji ta'ala zai ƙyale ka, halaka za ka yi, da ba zai kula da rayuwarka ba zai halaka. Da zai zama bai kula da sammai da ƙasai ba, saman za ta ɓurmo, za ta rikito a kanmu, ƙasan kuwa za ta ɓurma da mu. To amma Allah ta'ala yana kula da su. Kaga kenan shi ba buƙatan komi wurinka, kai kuma komi kana buƙata a wajensa. Shine ma'anan alqayyum. Wannan alhayyul qayyum malamai sun ce shine ismullahi al'azam, sunan Allah da yafi kowanne girma. Saboda ya zo a hadisi cewa ismullahi al'azam an ambace shi sau uku a Qur'ani. Kaga a wannan cikin ayatul kursi alhayyul qayyum, haka cikin suratu Ali Imrana alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, cikin suratu Taha wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum. So da haka suka ce shine ismullahi al'azam. Idan mutum zai addu'a akwai buƙata ya ce ya hayyu ya qayyumu ya qayyumu, sai ya addu'ansa, wanda idan an roki Allah da shi yake amsawa. Sai ce la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. La ta'khudhuhu sinatun, gengedi baya kama Allah, Allah baya gengedi. Wala nawmun, haka nan bacci ma baya kama Ubangiji ta'ala. Allah baya bacci kuma baya gengedi. Ya tabbata cikin sahihi Muslim, manzala sun ce inna Allah la yanamu wa la yanbaghi an yanama. Allah baya bacci kuma bai kamata ma yi bacci ba. Ah, to in Allah ya bacci ai duniyar nan sai ta halaka gaba ɗaya, tashin duniyar ya zo kenan. Don idan yayi gengedi ko na sekond ɗaya ne, sama za ta rikito, ƙasa za ta burma, duk gidajenmu gaba ɗaya za su rushe, duk za a halaka kawai gaba ɗaya, saboda shi yake riƙe da komai da komai na halittansa. To shi yasa ya ce Allah baya bacci kuma bai kamata ma yayi bacci ba. Yurfa ilaihi amalul layli qabla amalin nahar wa yurfa ilaihi amalun nahari qabla amalil layl. Ana kai masa aikin dare kafin na yini, na yini kafin na dare. Kullum yana cikin aiki ne, ya ɗaukaka wannan, ya ƙasƙantar da wannan, ya shirya wannan, kullum Ubangiji ta'ala a cikin kula da bayinsa yake yi. Shi yasa aka ce Allah ta'ala ya ce la ta'khudhu sinatun wala nawm, wato gengedi baya kama Allah, haka nan ma bacci baya kama Ubangiji subhanahu wataala. To shi gengedi da bacci duka akwai tawaya a cikin su. Shi in ka ɗauki bacci, tawayansa shine lokacin da kake bacci duk abin da ake baka ji, baka ji. To kai a wajen ka ɗan adam kamala ne a wurinka a ce kana bacci, duk da cewa baccin ƙanin mutuwa ne, ƙanin mutuwa ne. Wa huwa allazi yatawaffakum bil-laili wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar. Allah ya ce shi yake ɗaukar ranku da daddare, amma ya san abin da kuke yi da rana. Kaga kamar mutuwa ne kenan. To idan ba kai baka jin abin da ake yin, amma tunda kai ɗan adam ne dama tauyayye ne, to hakan kuma ya fi maka, domin ƙwaƙwalwanka za ta huta, hankalinka zai huta. Lokacin da ka farka kuma sai ka ji ka a cikin nishaɗinka. Inda za ka rasa bacci, to da za ka haukace ne ma, za ka yi hauka ne, domin hankalinka sai ya bar jikinka. Shi yasa idan mutum ya kasa yin bacci sai ka ga yana neman likita, yana neman magani, wallahi kwana biyu ban yi bacci ba, a sai matsala ne. Kuma dole in ya zo ko magana yake sai kaga akwai shirme a maganansa. To shi yasa rashin bacci yakan haukata mutum.
Bacci in yayi yawa kuma sai kashe maka zuciyarka, sai dai ka yi shi daidai wa daida. To kaga Ubangiji subhanahu wataala shi kuma a ce yana bacci, ai tawaya ne a wurinsa kenan. Allah ta'ala baya gajiya, ballantana ya buƙaci yin bacci don ya huta. Kai kuma kana gajiya, dole ka buƙaci bacci don ka huta. To Allah ta'ala in kace yana bacci, to kamar yana gajiya ne yana hutawa. Allah ta'ala baya gajiya, ya halicci sammai da ƙasa, ya ce wa ma masana min lughub, ba wata gajiya da ta shafe mu. To shi yasa Ubangiji ta'ala bai zai yi bacci ba. To haka ne in ka ɗauko gyangyaɗi, Allah ta'ala da zai yi gyangyaɗi, ai shi ma gyangyaɗin ƙanin bacci ne ko? To dawa zai riƙe mana sammai da ƙasai? Da duk gaba ɗaya abubuwa za su tarwatse ne gaba ɗaya. Sannan kuma shi gyangyaɗi aibi ne ko a ɗan adam ma. Domin bacci kai kana iya nemo bacci, sai ka je ka kwanta ka ce bari ne bacci, sai bacci ya zo maka. Amma gyangyaɗi fa kai kake kiransa ne? Kana zaune ne sai ya rinjaye ka kawai, sai aga kanka na rawa, ƙila ma ka faɗi ma a cikin jama'a. Da ka fara gyangyaɗin nan sai ka zama wani iri, sai zama ba kai ɗin ba ne. Inda kana da wani matsayi a wurin jama'a, kana cikin su sai ka kama gyangyaɗi haka, to kuma sai a canja maka kallo, sai ka zama kaman wani iri haka. To kaga gyangyaɗi ba da nufin ka ba ne yake zuwa, rinjayen ka ne yake yi. Sai ana abun baka san me ake yi ba. To kaga wannan tawaya ne. To ta ya za a danganta Allah subhanahu wataala gyangyaɗi, a ce bacci zai rinjaye shi ba tare da wato ainihin yana so ba? Wannan ɗan adam ne mai wannan. Sai kaga bacci yana rinjayensa, yana rinjayensa, bayan da iya, shi makhluki ne, abun halitta ne, amma shi ma dai bai so haka ba. Shi yasa kaga bacci da kanka zaka so shi, kuma ka neme shi ma ya zo, ka gayyato shi ya zo. Amma gyangyaɗi ba gayyato shi ake yi ba, ba a son sa ma, sai dai ya zo ya same ka kawai ka ji kana yin sa, sai ka ji kuma babu daɗi. To Ubangiji ta'ala ya ɗaukaka gabarin wannan a ce yana bacci ko kuma yana gyangyaɗi. Sannan lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, duk abin da ke cikin sammai da ƙasai nasa ne, khalqan wa milkan. Allah shi ya halicci sammai da ƙasai da abin da ke cikin su, sannan kuma shi ne yake mallake da su, shi yake mulkinsa ne, babu wani mai so sai shi. Duk halittan nan, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, duk halittan nan gaba ɗaya ta Allah ne subhanahu wataala. Wannan ko yana nuna maka cikan mulki na Ubangiji ta'ala, cewa Allah mai cikakken mulki ne, mulkinsa ya zarta na kowa. Yanzu kai idan ƙasar ka babba ne ma sai a ga mulkin ka mai girma ne. Yanzu shugaban ƙasan Amerika zai daidai da shugaban ƙasar Najeriya, tunda ƙasar ta kusan Najeriya 50 ƙila. Kaga faɗin ƙasa. To haka shugaban ƙasar Najeriya zai daidai da irin ƙananan abun nan, kamar ce shugaban ƙasar Chadi ko Togo ko wani abu. Kaga sai kaga wa'annan ƙananan ƙasa ne, su kansu sun san Najeriya ta fi su faɗi. To haka jihohin nan in ka ɗauka, wanda zai mulki Lagos daidai ne da wanda zai mulki Yola, Adamawa, ko wanda zai mulki Kano zai zama daidai da wanda zai mulki jihar Gombe misali. Kaga jihohin ma manya ne. Kaga gwargwadon girman jihar ka, gwargwadon kuma girman mulkin ka. To haka nan Ubangiji subhanahu wataala idan an ce shi yake mulkan sammai da ƙasai da abin da ke tsakanin su, duniyan nan gaba ɗaya shi yake mulkan su, to sai ka ƙara gane girman mulkin Ubangiji subhanahu wataala da girmansa subhanahu wataala. Saboda haka sai ka ƙara jin tsoronsa, ka bauta masa yadda ya kamata. Sai ce man zallazi yashfa'u indahu, wane ne ya isa ya ceci wani indahu a wurin Allah? Babu, illa bi iznihi, sai da izinin Allah. In Allah ya baka izini sai ka ceta, amma ba za ka ceta da ƙarfi ƙarfi ba, ko ba da yardan Allah ma. Yanzu a nan duniya idan ka kama wani za ka masa hukunci, sawa'un kai alƙali ne ko wani jami'in tsaro ko wane ne kai, ka kama wani kana son za ka masa uquba saboda wani laifi, in wani sama da na sama da kai ya baka umarni ya ce sake shi, sai ka sake shi. Kaga wannan iko ka nuna. To Allah ta'ala shi ko ba isa masa haka ma. In ka ji ka nemi ceton ma, to shi ya baka izini ka nemi ceton, kuma sai ya baka, sai ya maka alfurman. Na baka izini ka nemi ceton wani ko su wani ko al'ummanka, shikenan ko sai Allah ta'ala ya ba da ceto din. To kaga shi saboda cikan mulkin sa ne. To shi yasa wannan raddi ne ga masu bautan gumaka da suke cewa wai gumakan da su cece su ne, shi yasa suke bauta musu. Suka bar bautan Allah subhanahu wataala suka zo suna bautan gumaka. Sai Allah ta'ala ya ce to akwai wanda ya sai ya cece ku ne a wuri na in ba wanda na ba izini ba? To kuma ta yaya Allah ta'ala zai ba gunki izini ko wani wanda Ake bauta ba Allah ba, tunda shi kishiyan Allah ne, ya Allah zai bashi? Ba zai taɓa bashi wannan izinin ba. To haka nan wayanda suke neman ceton Yesu ko wani daban, Yesu mai ceto waye, duk da ka bi Allah subhanahu wataala yadda yake so, sai ya ba wa annabin da kake son ya cece ka ceton naka. Amma ka je ka juye bukatunka, ka ibadanka, duk shi kake bauta, ka ɗauke shi ne abun bauta, to ta ya za a yi ceto? Ba zai taɓa yin ceto, ko da mala'ika ne, ko mala'ika bai isa ya ceci wani ba sai da izinin Allah subhanahu wataala. To wannan kaga sharaɗi ne na farko daga cikin sharuɗin ceto, shi kansa mai ceton sai an ba shi izinin ceton kafin ya yi. Na biyu kuma sai an yarda da shi. Idan ba a yarda da mai ceton ba, nan ma bai zai yi ba, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya ce yawma idhin la yashfa'u la yawma idhin la tanfa'u shafa'atu illa man adhina lahu ar-rahmanu wa radiya lahu qawla. Ranar alkiyama ba wanda cetonsa zai aiki sai wanda Allah ta'ala ya ba shi izinin yayi ceton kuma ya yarda da maganansa. Ya baka izini kuma ya yarda da kai, ya yarda da kai ya baka izini, sannan sai ka samu wato ainihin ceto. To kenan in haka ne, ceton wurin wa za a nema? Wajen Allah subhanahu wataala. Ba wajen mai ceton zaka nema ba, wajen Allah ne. Kuma ga ƙarin sharaɗi na uku cewa sai Allah ma ya yarda da kai kafin a cece ka din. Wala yashfa'una illa liman irtada. Allah ta'ala ce ba za su samu ceton ba sai ga wanda Allah ya yarda da shi. Ba za su ceton ba, za su yi ceton ba sai ga wanda Allah ya yarda a cece shi. Kai da za a ceton ma sai Allah ya yarda a cece ka tukun, ya yarda da kai sai ya ce to a cece ka. Wato misali yanzu idan wani zai yi ceto, sai Allah ya ce na baka izini, na yarda da kai kuma na baka izini ka yi ceton, amma wane da wane da wane za ka ceta. Wanda za a ceton ma sai Allah ya faɗe shi, ya yarda da shi kafin a cece shi. To ta ya za ka bar Ubangiji ta'ala ka je kana neman ceto wajen wani? Neman ceto wajen wani shirka ne, barin addinin musulunci ne, domin abun na Allah ne. Ubangiji ta'ala ce qul lillahi shafa'atu jami'a, ceto gaba ɗayansa na Allah ne, shine mai ba da shi, shine mai ba da izini, shi mai cewa a cecewa ne. Kuma ka je kana neman ceto a wajen wani, kaga kamar addu'a ne kake yi, kamar ka ce wani ya baka lafiya ne, kana roƙonsa ya baka lafiya ko aljanna, bai isa ba. Allah ta'ala shine mai wannan. To saboda haka maganar ceto dole ne a fahimce ta. Wa'inda suke neman ceto wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su sani shirka suke yi, domin kamar ka nemi lafiya a wurinsa ne ko arziki a nan duniya, abu ne mallakan Ubangiji ta'ala, sai kuma kake roƙon wani ya yi maka shi. Sai dai ka roƙi Allah ta'ala ya sa ka cikin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ceta, amma ba za ka roƙi manzon Allah sallallahu alaihi ceto ba, ka ɗaga hannu kana addu'a kana roƙonsa ya cece ka ba. Kamar yadda wasu suke a wajen maulidi, sai ka yi suna cewa ash-shafa'ata ash-shafa'ata ya rasulullah, al-madada al-madada ya rasulullah. Kaga wannan neman ceto, wai manzo Allah ya ba su ceto, suna roƙon cetonsa, suna roƙon ya daɗa musu arziki da albarka. Wannan duk na Ubangiji ne subhanahu wataala. Baka san wannan ba sai ka je ka fada cikin abun da wa'inda ba musulmi ba suka fada. In ka je coci zaka je ana wannan ceto ceto ce. Shi yasa sai aka shigar da bidiyoyi a cikin ceto, sai zama wani wanda bai kai ya ceton ba ma sai a ce wai ana tamanin cetonsa ne, wai zai cece ka, wane shi zai cece ka, wane. Da harkan ceton nan aka ɓadda mutane da yawa, mutane suka riƙe wasu malamai ko waliyai ko shehunai, suna ganin su ne za su ba su aljannan ma gaba ɗaya, duk kuma ta ƙofan ceto ne aka zo aka shigar musu. To ceto Allah ta'ala ya ce qul lillahi shafa'atu jami'an, ceto na Allah ne gaba ɗaya. Dole ka yadda cewa ceton nasa ne, tunda nasa ne a wurinsa da a samu. Sannan kuma ya ce babu mai ceton sai wanda ya bawa izini, man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Sannan kuma ba zai ceci kowa ba sai wanda Allah ya yarda a cece shi. Wala yashfa'una illa liman irtada, masu ceto ba sa ceto sai ga wanda Allah ya yarda a cece shi. Shikenan duk abun yana wurin Allah, wajen Allah ake neman sa. So amma idan baka fahimci wannan ba za ka je ka zudda imanin ka ne. Sannan ya ce ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum. Allah ta'ala ya san abin da ke gaban mutane da abin da ke bayan su, wato ya san abin da ya faru da su a baya da abin da zai faru da su nan gaba. Alima ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakun law kana kaifa yakunu. Allah ya san abin da ya kasance a baya da abin da yake kasancewa yanzu da abin da zai kasance nan gaba da abin da bai kasance ba ma inda zai kasance ya zai kasance. Allah ta'ala ya sani. To kenan ya kewaye halittansa da ilimi ciki da waje. Allah ta'ala ba abin da bai sani ba naka.
Duk halin da kake ciki, ya'lamu ma tuwaswisu bihi an-nafs wa huwa aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah ya san waswasin ranka ma. Ilimin Allah yana tare da kai fiye da yadda jijiyan wuyarka take tare da wuyanka. Saboda haka ba wani abu da yake buya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine zai sa ka ji tsoron Allah. Wannan shi zai haifar maka da muraqaba, ya samar maka da muraqaba, shine kasancewa Allah yana ganin ka duk abin da kake. Inna Allah kana alaikum raqiba. Allah ya kasance yana kula da su, kula da ku. Saboda haka sai ka ji tsoron Allah. Shi yana kewaye ka da iliminsa, ba abin da bai sani ba naka ciki da waje. Sai ce wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi. Amma su kuma halittan Allah ba za su kewaye Allah da wani abu ba na iliminsa, wato ba sa iya sanin wani abu na ilimin Allah illa bima sha'a, sai abun da Allah ta'ala ya ga dama su sani. Wato ba sa iya sanin wani abu sai abun da Allah ta'ala ya dan san musu na ilimi kafin su san shi. Amma in Allah ta'ala bai baka ilimin ba, to ba za ka samu ba. Kamar yadda ya ce wa yas'alunaka anir ruhi qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Suna tambayan ka dangane da ar-ruhu, wai rai ya yake ne, ya yake a jikin dan adam, ta ina yake, kuma meye shi? Allah ta'ala ya ce wannan ya barwa kansa wannan ilimin, bai zai gaya mana ma. Sai ya ce wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Abinda aka baku na ilimi fa dan kaɗan ne, an kwatanta shi da ilimin Ubangiji, ba duka abin da Allah ya sani ya sanar da ku ba. To kaga dan kaɗan ne kenan kuka sani wanda Allah ya ga daman ya sanar da ku. Shi yasa abubuwa da yawa kuma ba ku san shi ba. Yaushe alkiyama za ta tashi baka sani ba, me zai faru da kai gobe baka sani ba, me rai baka sani ba. Abubuwa da yawa hankalinka a ina yake nan ma za a yi ta nema, ba ka isa ka nuna ga daidai inda yake ba. So kaga wannan duk ilimi ne na Ubangiji subhanahu wataala, ya bar wa kansa sanin wannan. Wannan kuma shine zai ƙara, shi ma zai ƙara maka tsoron Allah, ya ƙara maka sanin wane ne Ubangiji subhanahu wataala, kuma ka dinga ji a ranka cewa duk abin da kake yana ganin ka kuma yana kula da kai, yana ganin ka yana kula da kai. Sai ya ce wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Wasi'a kursiyuhu, kursiyin Allah ya yalwaci as-samawati sammai guda bakwai, wal ard da ƙasai guda bakwai. Wato ƙasai guda ɗaya guda, sammai guda ɗaya guda bakwai. Ka san dai halitta ne mai girma. Da za ka hau jirgin sama kai ta tafiya ka ce za ka ƙure sama, ka ƙure faɗinta, ya dai man kai ƙare ka faɗo ka mutu. Amma ba za ka iya ƙurewa. To wa'annan sammai ɗin guda bakwai wanda kaurin kowace sama ma kaurinta kawai tafiyan shekara 500 ne, tsawonta haka kuma Allah ta'ala shi ya sani tsawonta da faɗinta. To guda ɗaya har guda bakwai, tsakanin kowace sama da sama tafiyan shekara 500. Wayannan sammai guda bakwai ɗin da ƙasai su ma guda bakwai, ƙasa guda bakwai, dukkaninsu ba su kai al'arshin, ba su kai kursiyin Allah girma ma. Kujeran mulki na Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ba gadon mulkinsa ba, kujeran mulkinsa kawai, ba su kai su ba. Su ma ƙasai guda bakwai ne kamar yadda ya zo a hadisi. Ƙasai guda bakwai kamar yadda zo a hadisin Annabi Musa da ya nemi a bashi wato wani zikiri da zai dinga yi, Allah ta'ala ya ce la ilaha illallah, ya ce to ai kowa yana faɗanta, ka bani wani abu wanda ni kaɗai nake yi. Sai ce ya Musa, law anna samawati sab'a wa amirahunna wal ardina sab'a wa amirahunna kanu fi khiffatin fi kiffatin wa la ilaha illallah fi kiffatin ma lat bihinna la ilaha illallah. Da a ce sammai guda bakwai da masu raya su da ƙasai guda bakwai da masu raya su za su kasance a cikin ɓangare sikeli ɗaya, la ilaha tana ɓangare ɗaya za ta rinjaye su. Kaga ƙasan ma guda bakwai ne, ƙasan ma to sai dai malamai suka yi saɓani, su ɗin ma hawan hawa ne. Ga wannan ƙasan a ƙasanta akwai wata, wasu ka ce haka ne, ga ƙasan farko sai ka samu ruwa, sai ƙasa ta biyu sai ka samu ruwa, a haka za a tafi. Wasu ka ce a faɗinta ne koguna ya riba ta guda bakwai. In kana tafiya kana tafiya sai ka samu kogi ruwa riba, in ka tsallaka kogin sai ka samu wasu ƙasashen ruwa ya riba, a haka a haka guda bakwai. In ka riba Asiya da abun nan da Afirka da Amerika ta kudu, Amerika ta arewa da Australia da Turai da tarayyar Soviet, haka in ka kasa su sai ka ga sun kasu maka kashi bakwai. Wallahu alam haka ake nufi ko kuma su ma wani kan wani, amma dai hadisi ya nuna cewa wani kan wani suke. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man zalama min al-ardi qida shibrin Tuwwiqa yawmal qiyamati min sab'i ardina. Duk wanda ya zalunci wato abun nan taƙi ɗaya na ƙasa na fili, to za a naɗa masa wannan ƙasan a wuya har zuwa ƙasai guda bakwai. Har zuwa ƙasai guda bakwai. To idan muka ce ƙasin nan faɗi ne, kaga kenan za a mamaye har da gonan wani, za a ɗora masa gonan wani wanda bai zalunci wancan ba, bai mamaye ta ba. In fili ne zai shiga filin wani wanda shi bai ɗauka masa fili ba. Amma in an ce can ƙasa za a yi ta yi, a yi ta tafiya, a yi ta tafiya, to kaga kuma ya mallaki wannan. Duk wanda ya mallaki fili to ya mallaki ƙarƙashin ƙasansa. In kaga dama ka tona kai gidan ƙasa, wanda ya sayar maka bai isa ya hana ka ba. Kuma ka mallaki samansa kai ta beni. Idan kai beni hawa ɗaya, in kaga dama ka sayarwa wani saman, shi ma ya jona beninsa, ka sake sayarwa wani can saman, shi ma ya sake ɗora beninsa. Kaga kai ka mallaki ƙasa da sama kenan. Wannan shi yake ƙarfafa cewa su ma ƙasan ɗin wani kan wani ne, wani kan wani ne, kamar yadda sammai suke. Tunda aka ce in ka ci gonar wani ko ka ƙwace wani gona ko fili, za a naɗa maka har zuwa ƙasai guda bakwai. Kaga ai mallakan wannan wanda ka zaluntan ne shine za a naɗa maka. In ko faɗi za a bi, to za a shiga gonakin wasu da gidajen wasu ma da filayensu, kuma har ƙila ma da filinka ma da wanda baka zalunta ba. Kaga kuma Allah ta'ala ba zai tsora maka laifin da baka yi ba. Wala taziru waziratun wizra ukhra. To wa'annan ƙasai guda bakwai da sammai guda bakwai, duk da girman da suke da shi, ba su kai kursiyin Allah ba, ba su kai kujeran Allah ta mulki ba. Wanda hadisi ya inganta, Abdullahi bin Abbas ya ce al-kursiyu mawdi'ul qadamai. Asalin kursi shine inda ake ɗora kafafuwa. Yanzu idan ka je wajen sarakuna, ba ina kiyasin Allah da sarakuna ba ne, na Allah ba haka yake ba, amma don ka gane abun. Akwai al'arshi, gadon mulki, akwai kuma kursi. Shi sarki in dai babban sarki zaka samu yana zaune akan wani gado ne, amma kafafuwansa kuma suna kan wani abu kaman kujera mai tudu, shi ma inda zai ɗora kafafuwansa. To Allah subhanahu wataala nasa ba irin wannan ba ne, ba so ne iri ba, kuma ba zama yake akan al'arshin ya ɗora kafansa kamar yadda sarki yake ɗora kafansa akan kujeransa ba, ya ɗora kafansa kan kujeran ba. A'a, shi girman Allah ma ya fi al'arshin, ya fi kursiyin kuma gaba ɗaya, ba su isa ma su ɗauke shi ba, yana saman saman su ne gaba ɗaya. Kun fahimci aƙidar? Yana saman saman su gaba ɗaya. Al'arshi bai isa ya ɗauki Allah ba, kursi ma bai isa ba. To wannan sammai ɗin nan, wannan kujeran me wanda ake cewa kujeran mulki, inda a duniya ne sarki zai ɗora kafansa a kanta in mutum ne, to wannan kursiyin kawai ya fi sammai da ƙasai. Kuma Abdullahi bin Abbas ya ce misalin sammai da ƙasai da kursiyin Allah kamar ka je daji ne falah. In an ce falah, wanda ba da bishiyoyi, ba ruƙuƙi ba, ba gaba ba, inda ba bishiyoyi gaba ɗaya, daji ne mai fili. To kamar ka je babban jeji, sahara, inda babu fili, ko ma dai ba sahara ba ne, don akwai dajin da ba sahara ba ne amma babu bishiyoyin, sai ka je ka wurgar da zobbe a wajen. Don Allah zaka ce wannan filin ya fi zobben nan ma girma? Zobben ina ya tsaya? Ko ina bayan da ya tsaya. To kamar yanda wannan dajin zobben girma, haka inda zaka jefa sammai da ƙasai akan kursi, zai zama girman su kamar na zobbin ne, girman kursiyin kuma kamar na wannan daji. Daji fa, ba wani filin ƙwallo ko wani fili a cikin gari ba. To haka ainihin kursiyin Allah ya fi sammai da ƙasai girma. Sai ya ce to tazaran al'arshi kuma da kursiyi, shi ma kamar ka ɗauki zobbe ne ka je ka jefa a daji, haka al'arshin Allah ya girmi kursiyin Allah. Kaga da za ka ɗauki da sammai ɗin da kursiyin gaba ɗaya ka jefa su akan al'arshi, inda zai yiwu, to kamar ka jefa zobbe ne a cikin daji. Shi yasa Abdullahi na ba ce al'arshu la ya'rifu qadarahu illa Allah, ba wanda ya san girman al'arshi sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wannan bai zai nuna maka girman Allah ba, a ce Allah shi ya halicci wannan kawai, iya halittan sai bai zai nuna maka girman sa ba. To duk da haka kuma Ubangiji ta'ala kuma ya fi al'arshin girma. Al'arshin bai isa ya ɗauki Allah ba. Da aka ce Allah yana saman al'arshinsa, ai ba wai yana zaune al'arshin kamar yadda sarkin garin ku yake zaune akan gadon mulkin sa ba ne. Duk wanda ya faɗi haka bai fahimci aqidar ba ne, ba malamai ne suka koya masa ba, karatun jarida yau aqidan. Saboda haka Allah ta'ala ya fi ƙarfin wannan, yana saman su ne gaba ɗaya. Can sama ya yake a sama al'arshinsa, wallahi ba wanda ya sani, duk duniya ba wanda ya sai ga maka. Istiwa'an ne yaliqu bi jalalihi wa azmatihi.
Irin daidaitan da ya dace da shi, yana saman su kan gaba ɗaya. Amma kuma ya yake, babu wanda ya isa ya gaya maka, ba wanda ya sani, jalla jalalu. Sai dai ka miƙa wuya ka sallama kawai. Wa huwal qahiru fawqa ibadi, arrahmanu alal arshi istawa. Yana saman halittansa gaba ɗaya. Saboda haka kamar yadda ya zo a hadisi, al'arshu fawqa al-ma'i wallahu farqa arshi wa huwa ya'lamu ma antum alayh. Al'arshi yana saman ruwa, a saman sammai din ma yana saman ruwa. Sai ka samu ruwa ka samu al'arshi yana saman ruwa, sannan Allah kuma yana saman al'arshin gaba ɗayansa. Kaga wannan babu wanda ya isa ya gaya maka yaya girman Allah subhanahu wataala yake. Dole ka ji tsoronsa. Shi yasa ya ce wa ma qadarullah haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamati was samawati matawiyatun bi yamini. Allah ta'ala zai damke sammai da kasai gaba ɗaya da hannunsa. Kaman ka riƙe ƙwayan zarra, inji Abdullahi bin Abbas, zaka ji wani abu haka Allah zai damke sammai da kasai din gaba ɗaya, naɗe ta da hannunsa. Ya naɗe sammai ɗin duka da hannunsa na dama, kamar yadda Ubangiji ta ala faɗa. Shi yasa ya ce kafurai ba su san darajan Allah ba yadda ya kamata su san darajansa. Ta kai ka san darajan Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shi ne ma'anan wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Ba a fassara a wuce ba ne, dole ka gane wannan, ka gane girman Allah, cewa Allah ta'ala abun tsoro ne. Sai ce wala ya'uduhu hifzuhuma, kiyaye su, kiyaye sammai da ƙasai ɗin. Wala ya'uduhu, baya nauye Ubangiji, wato Allah baya jin nauyin kiyaye su. Yanzu da za a ɗora maka kula da garin nan kawai, tashin hankali ya ishe ka. A ce duk abin da ake a garin nan ka kula da shi, in an samu matsala kai ne. To Allah ta'ala sammai da ƙasan duk girman su yana kula da su, kuma baya damuwa, baya damuwa, baya sa masa nauyi ko wani abu. Saboda Allah mai iko ne akan komai. Wannan ma sai nuna maka girman Ubangiji subhanahu wataala. Allah ta'ala mai girma ne, babu wanda ya kai shi girma. Allahu akbaru min kulli shay, shine ma'anan Allahu akbar, wa huwa al-aliyul kabir. Sai ya ce la yukrithuhu, la yukrithu ma'ana baya damunsa. Al-ikhtira shine damuwa da abu. To Allah ta'ala idan aka baka kula da wani abu ko aka baka wani shugabanci, shugabanci ma ya zo ya dame ka saboda ka kasa. Aka baka Najeriya gaba ɗayanta a ce kai ne kake jagorantar ta, wallahi sai ka gaza. Za a yi wani abu sau 100 ma baka san ana yin sama, baka yi zama. Amma Allah ta'ala ba abin da yake buya masa. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Sama da ƙasa ba abin da yake buya masa. Ba wani ganye da zai faɗo daga saman bishiya face Allah ya sani kuma ya rubuta a lauhin mahfuz. Ganye ba, duk duniyan nan, duk bishiyoyin duniyan nan ba suna fa ganyen suna faɗuwa ma, wani ne ya tsinka ko da kansa ya faɗi, wallahi Allah yana sane da shi. To kai kuma ina ne zaka mulka? Ko a gidanka abubuwa nawa ake a gidanka baka sani ba, sai dai an gaya maka. Allahu jalla jalaluhu kenan. Saboda haka ba abin da ke buya masa. Sai ce wa huwa al-aliyu, Allah shine maɗaukaki, al-azimu mai girma. Al-aliyu maɗaukaki, uluwu zatin wa uluwu manzilatin wa uluwu qahrin. Uluwu zatin, zatin sa yana sama da halittansa, shine ma'ana wa huwa al-aliyu, Allah shine maɗaukaki, zatin sa yana sama da halittansa, kamar yadda Ibn Abi Zaid al-Qayrawani ya faɗa cikin risala, wa annahu fawqa arshihi al-majidi bi dhatihi, yana sama al'arshin sa da zatin sa. Sannan uluwu manzilatin, ɗaukaka na matsayi, Allah ta'ala darajansa ta wuce ta kowa, babu wani abu mai daraja irin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma da uluwu qahrin, wato ɗaukaka na rinjaye, shi yana ba wanda ya isa ya rinjaye shi, kuma shi yana iya rinjayen abu. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, Allah shine mai rinjaye kuma yana saman bayinsa gaba ɗaya. To kaga wannan mulki cikan mulki kenan, ga matsayi, kana saman kowa, sannan kuma kana rinjayen abu, ba abin da zai gagare ka. Amma dan adam ajizi ne, dan adam ajizi ne, za ga wani abun ya gagare shi duk da ikon da yake da shi na mulki ko na wani abu. Amma jalla jalaluhu shi maɗaukaki ne. Sannan al'azimu, Allah shine mai girma, girma na daraja, wato sifan azama. Allah kabirun ne kuma azimun. Zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil wa anna Allah huwa al-aliyyu al-khabir, huwa al-aliyyu al-kabir. Al-aliyyu maɗaukaki, al-kabiru mai girma, al-aliyyu maɗaukaki, al-azimu mai girma. In an ce al-kabiru kaga girma ne wanda zai baka tsoro, al-azimu kuma girma ne kuma na daraja. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala abun tsoro ne, ka ji tsoronsa. Sai ce wali hadha kana man qara'a hadhihi al-aya, Saboda haka dukkan wanda ya karanta wannan aya, ayatul kursiyu, fi lailatin, a cikin dare, lam yazal alaihi min Allahi hafizun, ba zai gushe ba akwai mai kare shi daga wajen Ubangiji subhanahu wataala. Allah zai tsare shi daga sharrin aljani. Wala yaqrubuhu shaytanun, babu wani shaytan da zai kusance shi hatta yusbiha, har ya wayi gari, har gari ya waye ba shaytan da zai kusance shi. Duk wanda ya karanta ayatul kursiyu, ya shiga gidansa ya rufe ya karanta ayatul kursiyu, shaytan bai zai kusance shi ba a wannan daren. To da haka ya kyau ka dinga karanta ayatul kursiyu. Wannan ya tabbata hadisin Bukhari, ingantaccen hadisi. Abu Huraira, an kawo zakka ta watan Ramadan, sai manzo sun ya ce Abu Huraira ya dinga kula da zakkan nan, yayi gadinta. Shikenan da daddare sai wani mutum sai ya zo, sai ya zo ya lallaba yana ɗiban wannan abincin, yana ɗiban wannan zakkan. Sai Abu Huraira sai ya kama shi, ya kama shi a daren farko, ya ce to na kama ka, sai na kai ka gaban manzo Allah sai kai ɓarawo ne. Sai ce wallahi ni miskini ne, iyalai ne suka min yawa, suka min yawa, don Allah kai haƙuri ka taimake ni. Sai ya ƙyale shi. Washe gari da ya je wajen manzala sama, sai manzala sama sai ya tambaye shi, ya ce masa yaya labarin baƙonka na jiya? Ba tare da ya gaya masa ba, an masa wahayi an gaya masa sallallahu alaihi wasallam. Ba ni labarin baƙonka na jiya, kaifa sahibuka albariha? Sai ya ce ai gashi gashi ya zo yana sata na kama shi, ya ce shi miskini ne, yana da iyalai da yawa, don Allah a tausaya masa, na tausaya masa na bashi. Ya ce bai sake dawowa ba. Manzala sama ya ce to ƙarya yake, zai dawo. Washe gari ma sai dawo da daddaren, ya sake kama shi, ya sanda yana ɗiban abincin, ya sake kama shi, sai ya ce sake ce masa ai shi da Allah yana da miskini ne, bai da komai, fakiri ne, yana da iyalai da yawa, ji tausayinsa. Sai ya ƙyale shi. Da safe manzo sun ya ce ya kuka yi da mutumin naka? Sai ya ce ai gashi ya roƙe ni kaza kaza, kuma ya ce bai zai dawo, don in ya faɗa sai ya ce ba zan sake dawowa ba. Manzo sun sai ya ce ƙarya yake maka, zai dawo. Kuma sai ya sake dawowa na uku. To da ya dawo na uku ya kama shi, ya ce a ni miskini ne, iyalai sun min yawa, ba zan sake dawowa ba, ka ƙyale ni. Ya ce a'a, yau kan an yi ta ta kare, an yi na uku kenan, ba zan ƙyale ka ba, sai na kai ka gaban manzala sama. Sai ce to da Allah kai haƙuri, bari in baka wata fa'ida. Idan ka zo kwanciya ka karanta ayatul kursi, in dare ka shiga gidanka ka zo za ka kwanta ka karanta ayatul kursi, in ka karanta ayatul kursi babu wani shaidan da ya isa ya kusance ka, wani aljani da ya isa ya kusance ka. Shikenan sai ƙyale shi tunda ya bashi wannan fa'idan. Sai sake da washe gari ya zo jin manzo sama, manzo sama sai tambaye shi, ya ce yaya kai da bakon ka jiya? Sai ce ai ya bani wani laƙani, ya riya cewa ya karantar da ni wata aya ayatul kursi, ya riya cewa, kaga bai yadda ba kenan, ya riya cewa idan yana shakka, ya riya cewa idan na karanta ta babu wani shaidani ko aljani da zai kusance ni. Sai manzo sama ya ce innahu sadaqaka wa huwa kadhub. A nan kan ya maka gaskiya, gaskiya ne abin da ya gaya maka, amma fa mai yawan ƙarya ne. Ku fahimci fassarar wannan ma, innahu sadaqaka wa huwa kadhub, yayi gaskiya a nan amma mai yawan ƙarya ne. Wani sai ya ce wai ya maka gaskiya ya maka ƙarya, ta ya za su yi su haɗu? Ya maka gaskiya shi mai ƙarya, ai ba za su haɗu ba ai. Shikenan daga nan ayatul kursi ta tabbata tana maganin shaidan. Sai manzo sama ya ce ka san wane ne yake zuwa maka? Ya ce ban sani ba. Ya ce shaidan ne, shaidan ne yake zuwa maka. To shi yasa ayatul kursi karanta ta yana da muhimmanci, kai ƙoƙari ka iya ta sosai, ka iya karatunta, ka karanta ta, za ta maka maganin shaidan da aljani. Wa qawluhu subhanahu, da faɗin subhanahu wa ta'ala, wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut. Ya daga cikin ayoyin da Allah ya siffanta kansa da siffofi masu girma. Wa tawakkal, ya ce kai tawakkali alal hayyi, a bisa garayayye, allazi la yamutu, wanda bai zai rasu ba. Kaga an ce alhayyu rayayye, ko shi kadai aka faɗa mun san Allah ta'ala bai zai rasu ba, bai zai bar duniya ba. Sai aka ƙara da la ya mutu, wanda ba mutuwa, don ya bambance maka da na halitta. Shi ma mutum hayyun ne, lakinnahu ya mutu, sai dai zai mutu wata ran za a wayi gari babu shi. Amma Allah ta'ala alhayyu alladhi la yamutu ne, rayayye ne wanda baya mutuwa, babu ranan da za a ce babu shi. Wa abin nan kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Duk wanda yake bayan duniyan nan zai kare, amma Allah ta'ala zai wanzu. To in zaka dogara, ka dogara da wanda baya rasuwa. Idan ka dogara da mutum shine komai, shine gatan ka, ka dogara da shi, to ran da ya mutu kuma fa ka shiga uku kenan ko? Ga Allah kana nema, kana tawakkali ga Allah, Allah shine mai bayarwa, ko ya mutu shikenan. Da yawa mun sani akwai wanda suke da iyayen gida wanda suke tallafa musu, da suka rasu suka zo suka karye, suka zama ba su da komai. To inda Allah ta'ala ne mai baka, da shikenan ba za ka karye ba, don shi baya mai Baya mutuwa. To ko da wani yana taimakon ka, ba da shi zaka dogara ba, ka dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala, shi yana nan rayiye ne baya rasuwa. Ubangiji ta ya kara mana imani da tsoron Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.